أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai tarin albarka. Mai masa godiya bisa aka muna roƙon sai kan kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. To ƴan uwa, a gurguje, da farko ina ba ku haƙuri saboda samun tseko da aka yi, amma yanzu insha Allah za a ga abubuwa yadda suka kamata. Kamar yadda na ce, raddi ne zuwa ga Prof Ibrahim Makari akan ƙoƙarin kare jahilai da yake yi. Na ga wani bidiyon Prof, na ga wani bidiyon sa wanda zan danna bidiyon. Idan na danna aka ji shi, sannan kuma sai in yi bayani dangane da abin da ya faɗi. Ku bari.
Ba wanda ya san komai da komai. Ba wanda ya san komai da komai. Kuma kamar yadda nake yawan faɗa wa 'yan uwa, shi amsa tambaya da kuskure, amsa tambaya da kuskure ba dole dalilinsa jahilci ba ne. Ba wanda ya san komai da komai. Kuma kamar yadda nake yawan faɗa wa 'yan uwa, shi amsa tambaya da kuskure, amsa tambaya da kuskure ba dole dalilinsa jahilci ba ne. Zai iya zama mantuwa, zai iya zama zuhul, hankalin shi baya wajen, kana tambaya abin da kake faɗi daban, abin da yake ji daban. Zai iya zama sabqul lisan, ka tambaya ya faɗi amsan, shi abin da yake zaton ya faɗa daban, kuma abin da ya faɗan daban.
To, a farko abin da Prof ya fara cewa, ya ce babu wanda ya san komai. To ni ban ga amfanin wannan maganar ba. Ai babu wani wanda dama ya ce ga wani ya san komai, ballantana a ce babu wanda ya san komai. Daman wani ne ya ce akwai wani wanda ya san komai? Wato waɗanda suka karanci falsafa, duk wannan mataki ne na karkatar da kwakwalan al'umma. Sai ka ga babu abu sun kawo sun yi shimfiɗa da shi. To daman wani ne ya ce akwai wani wanda ya san komai? Gaba na farko, wannan maganar ba ta da fa'ida Prof ya kawo ta, wai ba wanda ya san komai. To ai ba wani ne ya ce ga wani ya san komai ba dama. Wannan tahsilul hasil ne ai. To amma sai ya fara, masu falsafa, masu dabara, masu yaudara al'umma sukan yi shimfiɗa irin wannan, ba wanda ya san komai. To ai babu wani wanda ya ce ga wani ya san komai. To wannan shine shimfiɗarsa. Daman haka suke da dabaru, daga wannan matakin zuwa wannan, suna wasa da hankalinka.
Ba wanda ya san komai da komai. Ba wanda ya san komai da komai. Kuma kamar yadda nake yawan faɗa wa 'yan uwa, shi amsa tambaya da kuskure, amsa tambaya da kuskure ba dole dalilinsa jahilci ba ne.
To ya ce amsa tambaya da kuskure, ya ce ba dole dalilinsa jahilci ba ne. Haba Prof. Prof, ai a ka'ida na ilimi ina ganin da abin da ya kamata ka yi, ka yi tafsiri wa ya amsa tambayar. Idan jahili ya amsa tambaya ba a daidai ba, jahili amsa tambaya ba daidai ba, kuskure ne, sai a istishabul asl. Wanda ya amsa tambaya ba daidai ba, asalinsa waye shi? In jahili ne, idan jahili ne ya amsa ba daidai ba, to jahilci yayi. In kuma malami ne ya amsa ba daidai ba, to kuskure yayi. Wannan shi ne. Sai ya ce wai amsa tambaya ba daidai ba, wai ba dole ne dalilinsa jahilci ba ne. Eh, haka yake. Idan malami ne Mai ilimi ya amsa tambaya ba daidai ba, shine to za mu ce sanadiyarsa, sababinsa ba jahilci ba ne. Amma jahili in ya shiga ya kutsa ya ba da amsa ba daidai ba, wannan jahilci ne, shine sababin. Sai a yi istishabul asl, sai a duba a ga to asalin shi wanda ya amsa tambayar waye shi. Wanda dai ya amsa wannan tambayar jahili ne. In kuma kana musu ko kuna musu ba jahili ba ne, ai zan sa shi a fefe. Farko kenan, wannan gabar da prof ya fara bayani ta biyu kenan. Tsaya kuma mu ji.
Jahilci ba ne. Ba dole dalilinsa jahilci ba ne. Ba wanda ya san komai da komai. Kuma kamar yadda nake yawan faɗa wa 'yan uwa, shi amsa tambaya da kuskure, amsa tambaya da kuskure ba dole dalilinsa jahilci ba ne. Zai iya zama mantuwa, zai iya zama zuhul. Ba dole dalilinsa jahilci ba ne. Zai iya zama mantuwa, zai iya zama zuhul. Hankalin shi baya wajen, kana tambaya abin da kake faɗi daban, abin da yake ji daban. Zai iya zama
To, ya ce zai iya zamantowa mantuwa, wannan malami ne kenan. Ya ce zai iya zamantowa abin da kake faɗi daban, abin da yake ji daban. Ai shi wannan jahilin sai da ya maimaita tambayar, ai kaga ya ji kenan, shi yasa ya maimaita. Zan kuma sa ya ji abin da aka faɗi, shi yasa sai ya maimaita, sai da ya maimaita sannan ya bada amsa. Wannan dai ko kaso furo ko kaki, wallahi sanadiyar amsa wannan tambayar jahilci, ƙaunar wahidan. Sanadiyar amsa wannan tambayar wala jahilci, saboda dama jahili ne. Saboda fa jahili ne fa ya ce ma gaɓotar a baya, ya zo zagi na, ya ce ma gaɓotar, ya ce ya ji wani wawa. Saboda haka yake jahili ne, yake kutsawa inda bai sani ba. Gashi kuma a baya abin da ai ya ce kenan, kai ya kalla ya ce wa gaɓotari. Da ni yake, gashi da ni yake, ya zo ya zage ni sai ya zage ka saboda jahili ne. Shi yasa wannan amsa tambayar
Idan dai har da abu uslubi na tsanantawa, na ji ma wani wanda bai san yadda aka fuskanta ba, gaɓotari yana maganan wai matsala ne na alwala'u wal bara. Me ya haɗa wannan da alwala'u wal bara? Kai ka san me ake nufi da alwala'u wal bara? Idan ka san me ake nufi da alwala'u wal bara, me za ka kawo in da ai ma alwala'u wal bara'u ga wane ne shugaban da a samu wala'in a gurin wanda za a tabbatar mishi da wala'i? Waye shugaban musulmin?
Da matsala wanda take tattare da wannan matsalan na interfaith ita ce na ce matsalan alwala'u wal bara.
Kaji ko? Kaji. Ni ya zo zagi saboda jahili ne, bai sani ba. Ana magana akan interfaith ɗin nan, sai ya ce wai ya ji wani wawa gaɓotari. Kaga jahili ne kuma ya kutsa ya kuma zage ka. Dan wannan wawa ɗin, kai da ka zo ka ce akwai wata matsala da take tattare da wannan matsalar ta interfaith, da kai yake ba da ni yake ba. Shi yasa wato from da dabaru ba za a kare ƙarya ba, ba za a kare ƙarya ba. Wannan mutanen fa jahilai ne, wallahi jahilai ne. Ka ki kaso jahilai ne. In kuma kana musu, zan sa numba ta. In na zo sa su a sikeli da Allah, sai ka kira ka ce ba jahilan ba ne. Ai dalili ne. Ni da na ce jahilai ne, hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Ai shine ka'ida. Ai albayyinatu ala almudda'i. Ai na yi da'awa sai in kawo hujja. Ai almusbiti yalzamu dalil. Wala jahilai ne. Kuma amsa tambayan nan sanadiyyarsa, sababinsa shine jahilci. Ka yarda baka yarda, wallahi jahilci. Sannan muƙaddara yadda kake faɗi cewa za ta iya yiwa mantuwa, muƙaddara manta baye. Ai ɗaya jahilin naka ai yana gefe a zaune. Ai a ranar da wancan jahilin ya bada fatawar, ai yana gefe, ai shi ma bai ji bane, shi ma ya manta ko? To muƙaddara duk sun manta. Da Allah kwanan fatawan nawa? Duk ba a ji ba sai da muka zo muka yi bayani ko sannan suka ji.
Tana ta yawo, amma duk ba a ji ba sai da muka zo muka yi bayani ko yasa wato Prof, jama'a ba suna da hankali. Ba wai 'yan zawiya ba ne a social media kaɗai. Ballantana a ce man qala li shaykhi lima lam yufli abadan. Ballantana a ce min shartil murid ay yakuna bayna yaday shaykh kalmayyit bayna yaday al-ghasil. Ba duk 'yan zawiya ba ne a social media, akwai masu hankali wanda ba a yi musu tarbiyya ba, an gurɓata musu tunani, suna nan da yawa kuma suna bibiya. Ai dai jahilin naka ai yana wajen shi, shi ma mantawa yayi ko. Sannan ma ka ce wai mutum wai yana ba da amsa wai hankalinsa baya wajen. Daman daidai ne kai da ka san hankalinka baya wajen, ba ka da nutsuwa, ka zo ka zauna kana ba da fatawa cikin addinin mutane, kai musu illa kenan. Daidai ne daman hankalinka baya gurin ka zo ka zauna kana amsa fatawa. Dama haka shine a ka'idar karatu. Wato ni abin da na fahimta ko abin da na fahimta game da Prof, shi yake turo wa'annan jahilan. In ya turo su suka yi jahilci sai fito kare su kuma. Haka fa ya ce wa wancan daƙiƙin da ya ce wa manzan Allah ƙarami ɗan ƙanƙani, haka ka fito kana cewa wai ana ce ana nuna masa kuskurensa. Haba Prof, ka ji tsoron Allah mana, dan Allah ka ji tsoron Allah mana, kana da kima fa, ka ji tsoron Allah mana. Haba da Allah, ai ba kowane abu ba ne ake faɗinsa. Abin da ka san kowa zai gane ƙarya ne, Prof, ba ka faɗi. Haka fa ka fito lokacin da wancan ya ce wa manzan Allah ƙarami ɗan ƙanƙani, kawai sai ga ka fito wai abin da ya ma imani ne, wai ana nuna masa kuskurensa, wai kawai sai ya fito ya ce wai na yi kuskure, ba daidai ba ne kaza, kuma wallahi ƙarya ne, ba inda ya ce ya yi kuskure. Kuma bayan an nuna masa ma fitowa ya kara kansa, sai da ya fitowa uku, amma Prof saboda kwata-kwata kama yadda mu makafi, wai ka zo kawai wai kana cewa wai ana nuna masa kuskurensa, kawai ya fito wai ya ce ya yi kuskure, wai bai iya ba, kuma ba inda ya faɗi haka. Haba da Allah Prof, kana da kima cikin al'umma. Haba da Allah, ai ko ni bai kamata in yi ƙarya ba, ballanta na kai. Kaji kuma wannan ya fito yana kare wannan kuma. Ko ni wala yanda nake kallo na ni nan ka gani ɗalibi ne, amma gani nake yanzu ba zan iya ƙarya ba, ballanta na kai. Haba da Allah, tsaya in sa muku ai kuji. Wallahi haka da wancan jahilin ya jahilci sai ya zo yana kare shi, wallahi ya zo yana kare shi, wai ai abin da ya imani ne ma, tsaya ku ji.
Fama waladar Rahman wa huwa ubaiduhu. Yace Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah, ma'ana shi kankanin bawan Allah ne.
Wannan duk wato yayi kiɗansa yayi rawarsa, har sharhi yayi, har sharhi yayi. Ya ce ma'ana, shi ya ce ma'ana shi ƙanƙani ne. Amma tsaya ka ji da Prof ya fito abin da ai ya faɗi, tsaya ka ci, tsaya ku ji abin da ya faɗi.
Wani daga cikin uwa na ji an tura min yayi karatu yana fassara wani baiti na Shehu ko radiyallahu anhu a wani irin fassara da kuskure.
To.
Ba daidai ba. A fama waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu.
To.
Ko a ubaidu a nan ba ya nufin kaskantarwa ko miskala zarratin, baya nufi. Ina fatan mun fahimta. Shi in ka san wa ake magana, to da an faɗi kalma kawai shikenan sai ka san to a cikin agrab ɗin da ake kawo wannan kalma menene ya dace da wannan. Shin a cikin agrab ɗin tasgir akwai ta'azim? Eh, akwai ta'azim. To shikenan ta'azim ake idan manzon Allah ake magana. Ko ka san akwai abin kalman da za a kawo ta don nufin girmamawa da wato nuna ƙauna da kula.
Kaji.
Ko da nuna ƙauna da kula. Menene wancan baitin?
Kaji. Dama ana tasgirin abin da Allah ya umarni a girmama shi, ana tasgirinsa dama. Farko ma kenan abin ma tambaya.
Daman ana tasgirin abin da aka yi umarni a girmama shi, ana tasgirin sa ma a wajen malaman ma. To amma tsaya ka ji, duk ba wannan ne zai baka
Wa kullu unasin sawfa tahsulu bainahum duwaihiyatun ko tasfarru minha al-anamil. Malamai suka ce tasgiri ne dan ta'zim. Don haka in ka sami irin wannan, ba za ka fassara shi wato da kalma. To amma abin da yasa shi wanda ya yi abin, wato ya nuna mun nuna a cikin imani, nuna a cikin imani, domin yana ganin kuskurensa, duk da zaham na kasan dan adam ba ya san a ce bai daidai ba, ko ba ya san a ce ya faɗi. Ɗanɗanan ya ce ya yi kuskure wallahi.
Kaji, wai nan da nan, nan da nan, nan da nan ana nuna masa. Hawa furo shi saula kana da kima, amma in na ga ina ganin alamun son zuciyar nan ko kimar ka tana zubewa. Kuma wallahi ƙarya ne, ba inda ya ce yayi kuskure. In kuma akwai wani ya zo ya ce min gashi wajen da ya zo ya ce yayi kuskure. Ya dai ce an yi saɓani, wa'insu suna ganin yayi daidai, wa'insu suna ganin bai yi daidai ba, sai ya ce ya janye, haka ya ce. Amma prof, ka zo ka sa kalmar kuskure, sai jahili ya zo ya yi barna, sai ka fito kana kare shi. Haba da Allah, wannan wani irin son zuciya ne? Sannan ana kallon ka babban liman, sai jahili ya zo ya yi barna, sai ka fito kana kare shi. Kuma kare shi ɗin ma kana ƙaƙaba abin da bai ce ba ka ce ya ce. Haba da Allah, wannan wani irin son zuciya ne? Wallahi ba inda ya ce ya yi kuskure. Cewa wa'insu suna ganin ya yi daidai, wa'insu sun ce kuma ya yi kuskure, sai ce to ya janye. Haka kawai ya ce, amma ka ce ya ce ya yi kuskure. Wai ana nuna masa, ana nuna masa, ana nuna, sai da fa wajen fitowa uku fa yana nema fa sai ya kare kansa fa. Amma ka ji ana wato dole dai sai ka raina wa al'umma hankali. Dole pro sai ka raina wa al'umma hankali. Wai ana nuna masa, kuma wallahi ƙarya ne, ba ana nuna masa ba ne. Wallahi sai dai wajen fitowa uku yana nema sai ya kare kansa. Daga ƙarshe ne dai da ya buga, ya buga, ya buga, sai ce to wa'insu sun ce yayi daidai, wa'insu sun ce yayi kuskure. To shi a kansa a ce ana wannan a kan manza, to ya janye. Amma ba inda ya ce yayi kuskure. Haba da Allah, to yanzu wannan jahilin ma ya zo ya yi jahilci, ka zo kana bayanin wai ba lallai ba ne a ce kuskure a ba da fatawa sababinsa shine jahilci. To a ya danganta da wanda ya ba da fatawar, ai ya danganta da wanda ya ba da amsar tambayar. In jahili ne ya ba da amsa bisa kuskure, jahilci ne sababin, sai a yi istisabul asali, ai waye mai shi, malami ne shi ko jahili? Asali ai wayannan jahilai ne. Kuma na kalubanci ɗariƙa, na ce ta haifar da ɗa da ya isa ya zo gabana ya ce zai iya karewa wa'annan ba jahilai ba ne. Wallahi jahilai ne, jahilai ne. Kuma ko kai ba za ka iya karewa cewa ba jahilai ba ne, ko kai da kake maganar, ko kai da kake maganar, ko kai tsaya ɗan baka samfur irin na jahilcinsu. Ga wani ya ce akwai hadisin Yahudawa cikin Bukhari. Shi ma wannan kuskure ne, pro.
Ɗalibi da ƙasar Morocco yanzu haka. To, Idris, don Allah, menene mawkifinka akan wa'azin da Shehu ya mana yau?
Gaskiya yau Shehu ya yi wa'azi mai zafi, maganan gaskiya.
To, me mawkifinka kai? Me
Muna jinjina wa Shehu irin ƙwararren binciken da ya gudanar akan matsala ta istiwayin Allah da kuma tajsimin Allah subhanahu wa ta'ala.
Masha, ya haƙuri, ya haƙuri, kan da muke, ya haƙuri, Malam Idris, Malam Idris, kan da muke, Malam Idris, salamu alaikum. Salamu alaikum. Kaman kan da muke masu Shehu Nuruddin da sauransu. Kai kuma bari mu maka haka, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Menene mawkifinka?
Shawara.
Me mawkifinka?
A matsayin shi na ɗan uwan gwagwarmaya kuma mabiyi ɗarikan mu ta sufaye, yana ba shi shawara da Allah duk wani maudu'i da zai yi a nan gaba da kuma wannan maudu'in ma da ya gabatar, don Allah Shehu ya kula ga bin tafarki na magabata, musamman shugabannin mu sufaye irin su al-Imam al-Ghazali da makamantansu haka, akan domin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama Da irin fassarar da suka musu, domin gaskiya Shehu ya yi wani abu da bamu ji daɗin sa ba a tafiyar mu na sufaye. Shehu ya karanta hadisi al-Imam al-Bukhari, ya ce wannan hadisin Yahudanci ne, kuma Shehu ya ce ba kowane hadisi suka yarda da shi ba a cikin Sahihul Bukhari. Yana da kyau ni a shawara na Shehu ya kula da ka'ida na malaman hadisi cewa a cikin Sahihul Bukhari babu hadisi maudu'i. Dama dama hadisai mu'allakai da sun kaɗan yi magana akan shi, duk da shi ma an samu malaman da suka yi isna, suka yi ittisalin isnadin su. Bisa ga maganar gaskiya, ba mu ji daɗi ba irin hadisin da Imam Bukhari ake mishi hadisi na Yahudanci, saboda a mazhaban mu na magabata, kamar yadda Shehu ya bayani, ya ce su ko dai su yi ta'awili ko su jifa da hadisi. Na so ya ce ko su yi ta'awili ko su yi tafwili, kamar yadda magabatan suka yi, kamar yadda mabiya tafiyan sufaye suke bisa. Ba zan manta ba, a Shehu Abdullahi
Na fahimce shi, zan yi tarihi sarki ya kallahu khairan.
na Ka
Malam Garjin, jazakallahu khairan. Yayi, bari mu taliki. Ya gama?
A bai gama ba, dai kare. Bismillah.
To shi ne shawarar da nake bayarwa ga Shehu, kuma muna jingina masa da irin na ƙoƙarin da yake yi ga kariya ga tafiyan sufaye. Allah ya taimaka ya musu jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun gode, mun gode. All right.
Na'am, sai da taliki a kansa, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Sai dai ina ba wa shi malam shawara, duk da akwai karatuttuka da na yi akan wannan bayanin da ya kawo na cewa a kawo kaman a ce bai ji daɗi da aka ce wannan hadisin Yahudanci ba ne. Ya kamata a samu wani lokaci a ɗebo littattafan Yahudawan dan a gwara a gani. Kuma inda ya ji farkon magana ta, ba ina sukan al Bukhari ba, ba ina sukan shaksiya ba, ba ruwana da shaksiya, ina bin ma.
Kaji a ɗebo littafin Yahudawa a zo a gwara da Sahihul Bukhari. A ɗebo littafin Yahudawa, amma wai prof wannan yake cewa malami. Tsaya kuma ku ji.
Kuma da yake an yi shekaru ana masu rudud, akwai yan uwa na tare da ni a wanda na san rudud ɗinsu gare shi, irin su Malam Abul Fathi Muhammad Athani.
Kaji ko? Yan uwansa kuma malami, hadisin Yahudawa cikin Bukhari, hadisin Yahudawa cikin Bukhari. Kaje ce dan uwansa kuma malami. To tsaya ku ga in ƙara nuna.
Ba wani tare da su saɓan.
Kaji ya ce dan
Ɗaliban Qur'ani su
abin da
ya ce dan uwansa wanda yake tare da shi. Kaga a nan ya ce hadisin Yahudawa cikin Bukhari. Ok, wannan shi ma kuskure ne ko prof? Wannan shi ma kuskure ne. Hadisin Yahudawa cikin Bukhari, a ɗebo littattafan Yahudawan a gwara. A ɗebo littattafan Yahudawan a zo a gwara ko? Shi ma wannan kuskure ne ko? Wallahi jahilci, jahilai ne kawai, jahilai ne. Sannan kuma wani abu da prof ya ringa faɗi, wallahi sai ya bani mamaki, na cewa ai yin fatawa bisa kuskure ba lallai ne sanadiyarsa jahilci ba ne, ta iya yiwuwa ai mantuwa. To mun ji ya manta. To shi kuma wannan ɗaya jahilin da yake gefe aka ba da fatawar fa. Wai sai da muka gama karatu sai jahili ya zo ta gefe, shi ma ya jijji karatuttukan mu ya bibiya, amma a gabansa aka ba da fatawar fa, a gabansa aka ba da fatawar. Da yake jahili ne shi ma bai sani ba. Wai sai da muka fito muka karatu, wai sai na gan shi kuma yiwu shi ma yana sharhi. Wallahi a gabansa aka yana wajen aka ba da fatawar, jahili shi ma. Tsaya kuma ka gani, yana wajen aka ba da fatawar, yana wajen, tsaya ka gani. Eh, wallahi jahilai ne kuma wallahi ba ka iya kare su ba, prof. Wallahi jahilai ne.
Sauran minti 2 da ya rage.
Kun ga kayan ko?
A'a, akrama kallah, dan Allah tafaddal, dan Allah, dan Allah tafaddal, dan Allah, bismillah. A yi mana kalmomi ɗaya biyu a sharrafa mu, akrama kallah.
Zaman ɗaya ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Sheikh Junaid da Alaramma gwani Shehu Barama, an ce wanda ya zauna a kujerar kare ya haddace Qur'ani. Da abin da zan faɗa, na san Sheikh Junaid, Allah ya saka masa da alkhairi, ya riga ya faɗa.
Kaji ko? Daga cikin abin da ya faɗi har wannan fatawar ta jahilci.
Shi ma da yake jahili ne ya ce ya san ya riga ya faɗi. To tsaya kuma ka ji a wajen kuma aka yi
Da abin da zan faɗa, na san Sheikh Junaid, Allah ya saka masa da alkhairi, ya riga ya faɗa.
Salam.
Da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
Mutum ne aure, an gama biki, an kai amarya, an zo raka ango, sai suka yi hatsari ya rasu. Shin matar za ta yi takaba ko ba za ta yi ba?
Wanda ya auri mace bai yi dukhuli da ita ba.
Yanzu dan Allah wannan ne zaka ce wai hankalinsa yana wajen? Ya ji tambaya, wai hankalinsa wai yana wai wani wajen ba. Ya fa ji tambaya yana ƙara maimaita ta kuma. Tsaya ku ji.
Wanda ya auri mace bai yi dukhuli da ita ba, suka rabu ko ya mutu, to babu takaba akan wannan matar, kuma babu idda akan wannan matar, sai dai tana da sadaki.
Kun ji. To hafa sai da ya maimaita fa abin da aka tambaye shi, kawai hankalinsa yana wani wajen, saboda kawai an raina al'umma hankali. Shi yasa wannan abin sanadiyarsa kawai jahilci. Nan kamata ya kai magana akan mahallin niza. Wannan jahilin da ya ba da fatawar prof, sanadiyar fatawar jahilci ne ko ba jahilci ba? Mu sai mu ce jahilci ne, saboda daman jahili ne. Shine kawai ba. Ku ji tsoron Allah, ku gaya wa al'umma gaskiya. Wallahi kai karan kanka kayi imani wa'annan jahilai ne. In kuma baka yarda su jahilan ba ne, kai ma ilimin naka yana da alamar tambaya wallahi. Haka kwanaki wani daga cikinsu, wani jahili, ya kawo wata ka'ida daga cikin yaran naka. Duk duniya babu wannan ka'idar. Na ce yana ina? Ina ne aka faɗi tsayin sa ka'idar? Duk duniya babu. Shi ya zauna ya ci ya ƙoshi kawai ya faɗi. Duk duniya babu wannan ka'idar, duk duniya. Daga cikin jahilanka kuma wani zo ya faɗi. Gashi idza ikhtalafatil aqwal.
Da muke so magana ta ƙarshe Nake so in wajaharwa a ɓangare da ake mukabala da isa, musamman ɓangaren Izala, shine cewa malaman usulul fiqh sun ce idza ikhtalafatil aqwal saqata al istidlal.
Haka.
Idan maganganun malamai suka sassaba, to ba za ka yi istidlali ka kafa wani hujja.
Kaji, duk duniya ba wannan ka'idar. Tantirin jahili ne. Shi yasa ba yanda ka iya, kawai kai musu nasiha su daina fitowa suna jahilci suna halakar da al'umma kawai. Amma wai ko kai ka ce ai sanadiyar ba da fata, a'a. Kuma wannan ai dabara ne. Ka san wanda yake da falsafa, hey, wanda yake da falsafa, falsafa yayi. Ai akan mahallin niza prof za ka yi magana. Eh, da ka cika da sai ka ce sanadiyar fatawar da wane yayi ba jahilci ba ne. Amma ka ringa shagube, ka bar kan mahallin niza. Eh, ka bar kan mahallin niza. Ai mahallin niza shi wanda ya ba da fatawar jahilci ne ya kai shi ko ba jahilci ba ne, shine ai. Amma wai ka ringa bayani cewa ai ba lalle ba ne sanadiyar ba da fatawa ya zamanto in an yi kuskure jahilci ne, ba lalle ba ne ya zamanto jahilci. Ta iya, ba lalle ba ne ya zamanto jahilci, ta iya yiwa mantuwa ne in malami ne ya ba da fatawar kenan. Ta iya yiwa hankalinsa yana wani wajen inda asali malami ne kenan. Amma in jahili ya ba da fatawa ba daidai ba, sanadiyar ta jahilci shine kawai. Allah ya sa mu dace. Shi yasa wallahi abun kunya. Kuma ni abin da ya bani mamaki, wallahi na zata pro abin da Malam Alƙasim ya tambaye ka zaka fito ka faɗi. Wallahi na zata shi zaka fito ka faɗi. Da ya ce ya baka maktabarsa, in ka kawo inda Ibn Taymiyya ya ce kaza, wallahi na zata shi zaka yi. Wallahi sai na ga ka bar abin. Wato ƙarya ne daman wannan maganar kenan. Shine mana ƙarya ne. In ba ƙarya ba ne, ina wajen? Ai ko raɗa wa yaranka kayi su zo su nuna wajen. Ai ko da kai ka nuna baka ji ba, ka raɗa musu ka ce ku je ku ce kaza. Ni na ma ji abin ma da aka ce akwai wani na gefensa cewa wai wani Balarabe ya ji irin Laraba wannan suna raddi, kawai sai ya ji su kawai sun faɗi wannan magana, shi ma sai ya ɗiba sai ya zo ya yaɗa. Wallahi ɗazu ake gaya mu, asalin wanda ke kusa da shi ya faɗi. Wai wani Balarabe ya ji kawai yana raddi ga Shekul Islam Ibn Taimiyya, sai ya ji ya faɗi, shi ma kawai sai ya ara ya yafa, ba shi ya karanta ya gani ba. Wallahi ɗazu ake gaya mu, kuma sika ne yake gaya mu, kuma wanda yake kusa da shi da yake faɗi. To Haka irin wannan yanzu da Allah karatu kenan kawai ka ji wani ya faɗa abu, kai ma ka zo ka maimaita, a zo a ritsa ka a ce ka kawo kuma ka kasa kawowa. Ai ba a haka kenan. In yayi kuskure kai ma kayi, ai ka karanta ka gani da idanka, eh, sai ka fito ka faɗi. Wannan shine ilimi. Allah ya sa mu dace. Abun ban mamaki wallahi, haka kuma suke mana sharri. Haka kai wannan sharrin fa kamar gado ne fa wallahi. Ko Sheikh Sharif Saleh yayi, tsaya kuma in danna muku nasa, yayi wa Ibn Taymiyyah sharri kamar gado ne. Haka kawai bawan Allah yana kwance, wancan ya kago wani abu ya manna masa wancan kawai, kuma baka isa in an ce ka nuna wajen ka nuna ba. Har ma a ce labiri an baka kyauta ka nuna wajen, babu. Kuma wallahi da a ce akwai wajen, da ko jahilan nan sai an turo sun zo sun nuna. To babu ne, babu ne. To a fito a ce kuskure ne mana, shine kawai. Wallahi har Sheikh Sharif Saleh, za ku je in danna mu.
Ba wani tare da shi.
Za ku
Ai ba ɗaya bane.
Za ku
Kullum Allah yana halittan wani al'arsh bayan wani al'arsh.
Eh, har Sheikh Sharif Saleh, wallahi za ku ji.
Kuma shi al'arsh taslimul jadali. To mun ji na kan al'arshu.
Muke amma zatin shi kuma yana kan al'arshi, wannan kuma shi ma wani magana ne.
Ibnu Taymiyya kansa da aka tambaye shi, da yayi tasmimi ya tsaya akan lalle Allah yana kan al'arshu. Malamai suka ce masa, to mun yarda, wato wannan yarda fa ba na gaskiya bane. To mun sallama ala taqdir jadalan, shine ake ce masa taslimul jadali. To mun ji, wato kamar Bahaushe ce to naji, ba wai ya yarda da abin da kake faɗa ba tukuna, yana sauraron ka har sai ka gama. To suka ce masa mun ji, to kafin ya halicci al'arshu fa a ina yake? Kuma shi al'arshu dan tun lokacin da Allah yana nan, shi al'arshu yana nan. Sai ya faɗa a cikin cewa al'arshu ai ba ɗaya bane, kullum Allah yana halittan wani al'arsh bayan wani al'arsh, al'arsh bayan. To wannan kalma Muhammad Abdu kansa da ya yi a cikin risalar Adudiyya, da ya zo kanta ya yi mamaki, ya ce lalle hakika malamai wani lokaci, wato in me ake sanzi ne ake cewa da Hausa, in ya ɗauke su za su rasa ma abin da za su faɗa. Bawan Allah nan lalle ya ɓata, ya tafi wata hanya daban. Ibnu
To wallahi wannan magana ba inda aka yi ta. Kawai Sheikh Sharif Saleh ne ai ya faɗi kuma ya kakaba wa Ibn Taymiyyah. Wallahi ba inda aka yi ta ita ma. Haba da Allah, wallahi ba inda aka yi ta, kawai shi ya yi ta ya kakaba masa. Haka fa kwanaki prof ka fito ka ce wai Ibn Taymiyyah wai kan alwala wal bara ya ce ai babu kyautatawa tsakanin kafirai da musulmai, kawai ai babu wato wani ihsani, babu wani kaza, kawai haka fa kace fa, haka fa kace fa, haka fa kace. Kuma ba inda Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan abu. Wanda na fito na baka amsa a wannan karatun, nace ba inda Ibn Taymiyyah ya faɗi. Na ɗauko kuma na karanta abin da malamin mu suke cewa idan mutum maƙocinka ne kuma ɗan uwanka musulmi, yana da haƙƙi uku a kanka. Akwai haƙƙul jiwar, haƙƙin maƙoƙantaka. Akwai haƙƙul islam, haƙƙin musulunci, saboda al-muslim akhul muslim. Sa'annan akwai haƙƙul qaraba. Wannan kenan. In kuma maƙocinka ne kafiri, maƙocinka kafiri kuma ɗan uwanka, haƙƙi biyu ne da shi a kanka. Akwai haƙƙul qaraba, dole ne. Akwai haƙƙul jiwar, ihsan, kyautatawa. Dole kuma ba za ka cutar da shi ba ko kafiri ne. Amma ka ce wai mu kawai ai mun ce ba kyautata ba kaza, haka fa ka ringa cewa ba, kuma ba inda aka faɗi haka. Haba da Allah, ku ba littattafan ne da ku ba, dukkanin alamu yanda aka faɗi ji kuke, wani ya faɗi kuke maimaitawa. Amma kana da littafin ai aka ce ka kawo gurin da aka yi haka, buɗewa za ka yi ko ka ba wa yaranka su karantu, amma babu. Haba da Allah, kuna zubar da ƙimar ku wallahi. Wannan ma abin da Sheikh Sharif Saleh ya faɗi, wallahi babu shi, wallahi babu, ba inda aka yi haka da Ibn Taymiyyah. Wai da ya dage Allah yana kan al'arshi, wai sai aka tambaye shi to kafin ya halicci al'arshin fa, wai Ibn Taymiyyah sai ringa cewa wai ai shi al'arshin ai ba ɗaya bane, Allah yana halittarsa daban-daban daban, wai kawai sai ya ruɗe sai ya ba inda aka yi haka, ba inda. In kuma akwai gurin da aka yi haka a kawo. Haba da Allah, wallahi ba wajen. In kuma akwai a kawo.
Wani da ya zo da na taɓa haskawa na ce gashi inda Sheikh Sharif Saleh ya yi wa Ibn Taymiyyah sharri. Na bashi sati ɗaya ya kawo, ya ce zai kawo. Satin ya wuce, na ƙara masa wani satin, na ƙara masa kusan wata 3. Har yanzu maganar da ake ciki an kusa shekara ba wajen, babu, kawai shi ya faɗi. Haba da Allah, kamar gado. Wallahi abin yana ban mamaki, kamar gado. Sai ku zauna ku ci ku ƙoshi ku ta ƙaƙaba abu kuna faɗi ratatata kawai, magana ba aunawa, babu littafi, molanka kitabun ra'asi, kuna halakar da al'umma. Kuma in an ce ku kawo ku kasa, to dan me sai kun faɗi? Wallahi na zaci cewa da aka tambaya wannan abin da Malam Alkasim ya ce, na zaci ko a cikin ɗalibanka ko jahilan nan wani zai zo ya ce ga wajen inda Ibn Taymiyyah, ashe babu. To ka fito ka ce kuskure kai mana. Sai kuma gashi wai ka fito kare wannan jahilin. Eh, ka fito kare wannan jahilin, wai mu za ka yi wa falsafa. Eh, mu za ka yi wa falsafa. Sai ya fara yin shimfiɗa, wai ai ba wanda ya san komai da komai. To waye ce akwai wanda ya san komai da komai? To wato duk wannan shimfiɗa ce ta wanda ya iya falsafa. To kuma sanadiyar ba da fatawa ba lallai ne sababinsa ya zamanto bisa jahilci ba. In an yi kuskure, a ba da fatawa bisa kuskure ba lallai ne sanadinsa ya zamanto jahilci ba. Idan waye ba da fatawa, sai ma tambaya, idan waye bayar, in malami kenan ko? Amma in jahili ne ya ba da fatawa, sanadiyarsa jahilci, kuma wallahi wannan jahili ne. Shi yasa ya ce ma gaɓotar kwanaki, ai jahilcin ne ya kai shi ya ce ma gaɓotar kwanaki. Jahilcin ne ya kai shi. Wannan jahili ne, kuma yaran nan naka jahilai ne. In kuma wani ɗariƙa ta haife shi da zai zo ya ce ba jahilai ba ne, zan sa ba. Wallahi sanadiyar jahilcin ya kalle ka ya ce ma ai gaɓotar.
Na ji ma wani wanda bai san yadda aka fuskanta ba gaɓotari yana maganan wai matsala ne na alwala wal bara. Me ya haɗa wannan da alwala wal bara? Kai ka san me ake nufi da alwala wal bara? Idan ka san me ake nufi da alwala wal bara, me zaka kawo in da ai ma alwala wal bara'un ga wane ne shugaban da a samu wala'in a gurin wanda za a tabbatar mishi da wala'i? Waye shugaban musulmin?
Matsala wanda take tattare da wannan matsalan na interfaith ita ce na ce matsalan alwala'u wal bara.
Kaji jahilcinsa ya kai shi ya ce ma gaɓotari saboda matsalar interfaith. An ce tana, wato shi abin da ya ɗauka alwala wal bara wai da shugaba. Kaji jahili. To wannan jahilin zai zo ya ba da fatawa ka ce wai ai ba lallai ne wai sanadiyar wai fatawa wai jahilci ba ne. Wala jahilci kuma ɗaya jahilin yana wajen, ai gashi sanadiyar jahilci ya ce ma ai gaɓotari, saboda jahili ne bai sani bai kutsa. Kawai ka ce in ba su sani ba su shiru kawai shi ne. Amma mutuƙar suka yi magana suka yi jahilci, wallahi ba za mu karɓi wani kuskure ba. Kawai jahili ne kai ka shiga kai jahilci, sunan ka jahili. In ka ji haushi je ka kai karatu. Kuma nan da ake nan fa wani ya zo fa yana cewa duk da jahilin ya ce ya yi kuskure, shi yana nan kan wannan fatawar. Wallahi haka wani ya ringa cewa. Tsaya mu ga, ina zuwa. Wallahi haka wani ya ringa cewa. Eh, tsaya ka ji. Wallahi wani jahili nan ya ce shi har yanzu yana kai. Tsaya ku ji shi. Ya ce har yanzu yana kan fatawar da jahili ya bayar. Haka suke ɓarna.
Me za ka ce?
Yawa, ni daidai ne kuma na yi karatu a kai, saboda haka ba ni da ragowar wata magana da kai. Ana turo min bidiyo, kana ji na?
Wato Fatawar da ya yi daidai ce kenan har yanzu.
Dan tsaya, eh, daidai.
Ku tsaya.
Ce, kana ji na?
Ya yi kuskure abin da ya yi, kai kuma ka ce daidai ya yi. Me za ka ce a nan?
Yawa, ni daidai ne kuma na yi karatu a kai, saboda haka ba ni da ragowar wata magana da kai. Ana turo min bidiyo, kana ji na?
Wato Fatawar da ya yi daidai ce kenan har yanzu.
Dan tsaya, eh, daidai ce, kana ji na?
Cewa idan mace mijinta ya mutu ba ta da idda, daidai ce wannan fatawar kenan har yanzu kai a wajen?
Ta Idda ba, ba za a ba ta gado ba, ba za ta yi idda ba, ba za a ba ta gado ba. Haka yake in dai ba a tare da ita ba.
Wato kai yanzu a wajen ka duk da ya janye daidai ce ko?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, haka yake wannan magana.
Haka take, duk da ya janye daidai ce.
Duk da ya zan yi daidai ce, ai ni ba wai rashin janye wasu ko don matsayinsa ɗan ɗariƙa ne da ya faɗi maganar ya sa na goyi da bayansa a matsayinsa na ɗan ɗariƙa ba, ka gane?
Kaji ko? To duk da jahilin ya ce ya yi kuskure shi, ga wani ya ce daidai ne. Duk da jahilin ya ce ya yi kuskure, shi ya ce daidai ne, kuma yana kan wannan fatawa. Yanzu ba barna ba kenan dan Allah. Shubha fa ya kawo ya ba da amsar abin da ya jahilta, shubha ya kawo. Saboda ayar da ta ruɗe shi kila, ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, ita ta ruɗe shi, bai san waccan kuma mutallaqa bace, wannan kuma almutawaffa anha zawjuha ne. Wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Ya manta wannan almutawaffa anha zawjuha ne, wannan kuma almutallaqa ce. Allah na tuba, shi yasa wallahi ka bani kunya prof, wallahi wai ka fito zaka ba wannan jahilin kariya. Haka fa wancan da ya ce wa manzo Allah ƙarami dan kankani, ka fito ka ringa sa kalmomin da bai faɗi ba, kace ya ce wai ana nuna masa kuskuren sa take, kuma wallahi ba haka ba ne, sai dai wajen fitowa uku kuma kace ya ce yayi kuskure, ba inda ya ce yayi kuskure, son zuciyarku ne yake fitowa ƙarara. Kuma kai ne mai cewa ai babu wannan tasubanci da kungiyanci ta'ifiyya, kuma gashi ta'ifiyya tana bayyana a cikin tasarruf naka, gashi nan a cikin tasarruf naka, tasarrufat ɗinka suna nuna ta'ifiyya ɗin ƙarara, kana fitowa kare jahilai saboda abin da suke na ɓatar da al'umma kenan, kana jin daɗi, kuma wallahi jahilai ne. Gashi dai wannan ya ce hadisin Yahudawa cikin Bukhari, kuma kai ma da karan kanka ka tabbatar duk wanda ya faɗi haka jahili ne. Ka tabbatar da haka tsa'insa. Bayan wannan ya ce ai hadisin Yahudawa cikin
Ɗalibi da ƙasar Morocco yanzu.
Ta musamman ta ba mu ji daɗi ba.
Allah kuma yayi, bari mu taliki. Ya gama?
A bai gama ba, bare kare. Bismillah.
To shi ne shawarar da muke bayarwa ga shehu, kuma muna jingina masa da irin na ƙoƙarin da yake yi ga kariya ga tafiyar sufaye. Allah ya taimaka ya musu jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun gode, mun gode. All right.
Na'am, sai da taliki a kansa, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Sai dai ina ba wa shi malam shawara, duk da akwai karatuttuka da na yi akan wannan bayanin da ya kawo na cewa a kawo kaman a ce bai ji daɗi da aka ce wannan hadisin Yahudanci ba ne, ya kamata a samu wani lokaci a ɗebo littattafan Yahudawan dan a gwara a gani. Kuma inda ya ji farkon magana ta, ba ina suka Al-Imam Bukhari ba, ba ina sukan shi.
To tsaya ku ji da kansa kuma zai ce wawanci ne, ya ce jahilci ne, hauka ne. Tsaya ku ji da kansa zai faɗi.
Watan bata ko raunana ko ba'an cikin suna ganin cewa idan duk masu ƙoƙarin batanci ga addinin Musulunci, ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba su da abin da suke kai hari kamar Sahihul Bukhari, domin suna ganin cewa idan suka iya watan bata ko raunana ko ba'an cikin Sahihul Bukhari, to sun gama ba'an a cikin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko a cikin makarantar Ahlus Sunnati wal Jama'a. Kuma wannan gaskiya ne, abinda suka zata din gaskiya ne, kuma hakan ne. To amma kuma ba za su iya ba, haihat Sahihul Bukhari a waham ne, hauka ne da jahilci.
Kaji ko?
Idan mutum ya tunanin cewa har zai iya shiga cikinsa ba a sami wani littafi bayan littafin.
Kaji, waham ne, hauka ne, jahilci. Haka kuma ɗaya daga cikin yaransa ya yi wai har da cewa a ɗebo littattafan Yahudawa a gwara ɗin. Allah ya sa mu dace. Shi yasa da za a sa namba shi ne dai wannan fatawar prof, duk yadda ka kai ka dawo, sababinta jahilci ne, sababinta jahilci ne. Wannan falsafar naka wai na cewa ai ba lallai ba ne Amsa fatawa bisa kuskure ya zamanto sababinsa jahilci. Eh, haka ne, in malami ne yayi kenan, amma in jahili ne yayi fatawa bisa jahilci sabab ko bisa kuskure, sababin kuskuren jahilci ne, wannan shine magana. In kuma kana da ja, shi wanda ya fatawa ba jahili ba ne, ga nan ba zan sa. Eh, ga nan ba zan sa, wala jahili ne, jahili ne. In kuma wani zai iya karewa ba jahili ba ne, to ga nan ba nan da Allah, ga nan ba nan zan sa. In wani zai iya karewa ba jahili ba ne wanda ya fatawa, to ga nan ba nan. Ai hujja ce take magana. Ga nan ba nan, in wani zai iya karewa. Sababin wannan fatawar prof jahilci ne. In kuma kana musu ko za ka kare ba jahili ne ya ba, ga nan ba nan. Ga nan ba nan nasa. Allah ya shirye su. Haka suke bata addini, wallahi suke halakar da al'umma. Tsantsan jahilai, kuma kun san jahilan ne, ku ce su je su karatu kun ki. Eh, ga nan ba nan. Assalamu alaikum.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Wala alkanawi, ya ibada?
Alhamdulillah, ya gida?
Alhamdulillah, ishahadi.
Wallahi alhamdulillah.
Allah ya sa shi a mizani. Wato naka iya tuna maganar Malam Idris da yake cewa sai mutum yayi gaba ne sai wannan jahilan su wahala ka su farka sa kamar karatu. Wallahi wannan wahala da mutane suke a banza wallahi da jahilcin su wallahi. Dole irin wannan abun da suke sai an zo an yi bayani wa mutane an kawar shi ba saboda jahilai ne wallahi, magana na gaskiya jahilai ne na yanka shakku ba. Nan fa wannan yaron ya fito yake cewa akwai hadisin ruwan bagaja a Sahih Muslim nan fa. Kuma abin da zai baka mamaki shine shi wannan malamin nasu da yake dingina kansa da su, ban taba ganin lokacin da aka ce ga prof ya ɗauko Sahih Muslim ko Sahih Bukhari ko Tirmidhi ko Ibn Majah ko Nisa'i ko Baihaqi yana kan da ɗalibai tsurar me yayi hadisin suke kullum irin ka magana falsafa kullum muzazzabi da bai zalika wa haula'i, haka kullum haka shi yake tsakani da Allah. Ni ban taɓa ganin prof ɗauki littafi na kantar da ɗalibai gashi littafi na kantar da su wallahi. Kullum magana ba magana straight forward, kwana kwana kawai, falsafa kawai. Wallahi mutum ne haka tsakai wannan wallahi mu wallahi wasu musiba ne a musulunci wallahi, barna suke kawo musulunci bai gyara ba wallahi. Kullum magana za ka taɓa samun magana falsafa kawai, in kai magana sai ka samu shubha. Eh, na mutum irin wannan mutanen.
Wallahi.
Junaidu jahili ne, ya fito ya yi jahilci, ka fito kana cewa wai kana kare shi. Jahilci yayi. Ina ma ba da bai ce kawai ban sani ba, amma kawai fito ya ba da fitawa jahilci magana cewa wai ya san wahami. Wani irin wahami ne haka? Ya ba da amsa cikin jin daɗi ka ce wahami ya samu.
Allah ya sa mu dace. Allah ya raba mu da su.
Ya ba da amsa fana dariya fa, dariya bai na ba da amsa fa, kamar irin ya sani kawai ga shi mufti an gama fatawa.
Allah ya sa mu dace. Allah
Abun mamaki wallahi tallahi.
Eh, wallahi akwai ban takaici.
Allah ya sauka wallahi, wannan suna cutar da musulunci.
Amin da za ku nuna kai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Barka da wannan lokaci.
Na barkan ka dai.
An wani lafiya?
Alhamdulillah, muna da lafiya.
Ya gida, ya karatu kuma, ya himma? Malam, kana magana da Bahara Alkasim daga nan Misra ta ƙasar Libya.
Ok, to sallar zuwa mala alƙasim.
Wallahi muna kan Masha Allah, ya yi kyau. Dama dai ni na kira ne da yi wa malam fata alkhairi.
Jazakumullahu khairan. Allah ya saka da eh, ina ƙara maimaita wannan dai fatawar pro ba ya falsafa za ka yi ba, yi magana kan mahallin niza. Wannan fatawar wallahi jahilci ya kai shi yayi. Wai ba da fatawa bisa kuskure ba lallai ne sababin sai zamanto jahilci ba. Eh, idan waye ya ba da fatawar, in jahili ya ba da fatawa bisa kuskure, sababin fatawar jahilci ne. Kuma wannan wallahi jahilai ne. Ai gashi ya ce ma gaɓotari, saboda ana magana akan interfaith, an ce wannan mas'alar tana da alaƙa da alwala'u wal bara. Yace ya ji wani wawa gaɓotari wanda da kai yake, kai ya zaga, ni ya zo zagi ai. Dan Ni na yi magana, shi kuma jahili bai sani ba, ya zo ya zage ni, sai ya zage ka. A ya ce ma wawa ga ƙoƙari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina fara rubuta wannan ne fatawa.
Na'am. To, jahilcin ya kai shi, ni ya zo ya zaga. Ni magana nake na kan ilimi, shi kuma ya zo da jahilcinsa, ya ce ya ji wani wawa gaɓotari. Jahilcin ya kai shi ya zage ka ai. Jahilcin ya kai shi ya zage ka, ya ce ma wawa gaɓotari. Ni ya zo zagi ai, saboda ni na ce mas'alar tana da alaƙa da alwala'u wal bara. Shi gashi jahili, ana magana karatu, ya zo zai zage ni. Ille ku sai ya zage ka, ya ce ma gaɓotar, kai ma sai ka faɗi irin abin da na faɗi. Kun ga yanzu in kuka ce ni ne gaɓotari dan na ce mas'ala tana da alaƙa da alwala'u wal bara, kuka ce shi ɗin ba gaɓotar ba ne, to son zuciya kuka yi. Ai ita ka'ida ƙadiyya ce kulliya, amma na shiga ciki, prof ya shiga ciki, ba ka cire wani. In dai dan na ce mas'alar tana da alaƙa da alwala wal bara interfaith, ka ce min gaɓotar wawa, to duk wanda ya faɗa shi ma wawa ne gaɓotar. Ka san wanda ka zaga. Yasa kawai jahilai ne, jahilai ne, sai sun yi jahilci ka fito kare su, kuma wallahi ba za ka iya kare su ba. Duk yanda ka iya, wallahi ba za ka iya kwatar su ba bisa jahilcin da suke yi. Kawai ni fahimta ne, dole ka kare su saboda su ne kuke turowa suke haushi. Su kuke turowa suke haushi. In aka yi musu tsarara kuma shikenan, ko shikenan ɗariƙa ta rushe, tunda su ne masu kare ɗariƙar yanzu. To dole ka fito kana kare su saboda kada a yi musu tsarara. To ai da ka fito a mutum, ga nan ba na sa, wallahi jahilai ne, kuma abin da suke faɗi babu shi a karatu kwata-kwata. Jahilci ne, tsagwaron jahilci. In kuma wani yana musu, ga nan ba na ya kira. Kaga ai jahilcin ya kai shi ya ce ma ai gaɓota ne. Jahilcin ya kai shi ai. Shi yasa dole sai sun yi magana kan abin da ba sani ba. Kawai ka ce mana baka sani ba, shikenan, sai ne Allah ya sa mu dace. Ina jin zan tashi, ni zan tashi, amma dai wannan shine dai abin da nake so in ce. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.